Amma zan ɗauko ƙwaya ɗaya kawai, ita zan yi a yau. Mun daɗe muna magana akan abin da ya shafi lamarin ta'addanci a ƙasar nan. Ta har sai da ta kai wasu daga cikin malamai suna ƙoƙarin sai sun yi mana raddi, sai sun kawo ma maganganunmu farmaki. Ina so ku fahimci, ba wai ko gwamnati ce bata isa ba abin da Allah ya haramta shi ta halatta shi halatta. Zai yi ƙa'ida ce cikin littattafan sunna cewa halattawar mai hukunci bai isa ba dan ya halatta abin da Allah ya haramta ya zama halal. Allah da ya tashi wajen kisan rai cewa wala taqtulun nafsal lati, kun ga aka kawo annafs, kowace rai ta shiga ciki. So in wani wanda ba ɗan ta'adda kamar yadda ake faɗa ko 'yan bindiga in suka zo suka kashe wanda bai kamata a kashe ba, ta'addanci ne ko? Shin dan gwamnati ta ɗauki uniform ta baka da kowace irin siga, kai sai ka je ka kashe wanda bai kamata a kashe ba, sai ya nuna cewa wancan shine haramun, kai naka yanzu ya halatta? In a duniya ya halatta, akwai wanda ya isa a gaban Allah ya halatta shi tun da shi Allah ya haramta? Wannan yasa Allah ya ce mana wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhib hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun. To sai na yi magana a wasu munasabobi, sai na ce ta'addancin da 'yan bindiga suke ta'addanci ne. Sannan kuma dukkan malaman da suke maganan cewa ba za a yi sulhu da su ba saboda sun kashe mutane, sun ci banza, a yanzu nan ba duk sun karanta hadisin mutum 100 ba da ya kashe mutum 100 ba ɗaya ba, ya haɗa da na mutum 100. Sanda annabi ya ba da labarin, ya baka cewa annabi ba yanzu shikenan wannan mutumin ya ci banza? Ya baka tambaya annabi wannan ba? Bayin nasa ne shi Allah. Shi yasa ya zamanto da ya ce yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi idnihi faminhum shaqiyyun. Kaga da ya kasa mutane guda biyu, ya ce akwai shaqi, akwai sa'id. Fa amma alladhina shaqu fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuka. Sai ce inna rabbaka fa'alul lima yurid. Allah yana abin da ya ga dama. Ganin damarsa ne yasa Annabi Musa ita so gidan Fir'auna ya zama annabi. Ganin damarsa ne yasa Samiri ya taso gidan Musa ya zama ɗan banza. Ba haka ba ne? To sai mutum ya faɗi wannan. Sai muka ce musu, da muka ce a zo a yi sulhu, kuke cewa ba za a yi ba saboda sun kashe mutane, sun yi kaza, suna da tadda alƙawari. Sai na ce ai Yahudu duk yanzu ba ga ta'addancin da Isra'ila kenan ba, kowa na kallo. A tarihi ban san wani ta'addanci ba in dai kisan ɗan adam ne a doron ƙasa da ya kai kashe annabin Allah. Sannan duk duniya ba mutane masu tadda alƙawari da nassin Ƙur'ani, alladhina yanquduna ahadahum fi kulli marratin, wanda za ka yi alƙawari da su duk sanda kai sai sun warware. Allah ya ce ba sa jin tsoro. Amma shin a musulunci ya halatta ana yin sulhu da Bayahude ko ba a iya yi? To ya aka ya halatta yin sulhu da Bayahude wanda a tarihin shi yana kashe annabin Allah? Ya aka yi da nassin Qur'ani suna warware alƙawari? Ya aka yi aka ce su wayannan mutanen ba za a yi sulhu da su ba saboda mai yaudara ne, saboda sun kashe mutane? Shin kisan da suka yi ya fi muni akan kisan annabawa? Ba shi ba ne. To ba wannan maganar nake so in yi ba. Maganar da nake so in yi, mu yadda a ƙasan nan abinda 'yan bindigan nan suke yi ɓanna ne. Yanzu kwanan nan kun ga hanyar nan ta Zamfara daga Gusau, yadda ta zama aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urusha. Ana cikin haɗari. Wa in kana insha Allahu da addu'o'in bayan Allah da bin wasu hanyoyi da izinin Allah, abin zai yi sauƙi yanzu. Kuma muna fatan Allah ya kawo mana lokacin da abin nan zai yi sauƙi a yankunanmu don komai ya koma yadda yake. Haka ne? To wannan abin da suke yi ɓanna ne, su ma sun yadda cewa ɓanna ne a karan kankin kansu. Tara hanya da ɗaukan mutane da kashe wanda bai kamata su kashe ba, duka sun yarda cewa wannan abin ba daidai ba ne, ɓanna ne. To yanzu inda ishkalinmu yake shi ne, shin idan an ɗauki 'yan sa kai Ko jami'in tsaro, saboda ni na san abin da ke faruwa. Kuma wannan zan samu lokaci, zan zo da wasu bidiyoyi, zan kunna, zan ja hankalin jami'an tsaro na soja da na polis. Maganan road block a ƙasar nan, babu wani mutum da yake shakka cewa ana samun jami'an tsaro da dukkan nau'insu, ba wai ba Fulatani da ke bin hanya ba, raguwar mutane da ke bin hanya, ana karɓan musu kuɗi a lokacin da bai kamata a karɓan musu kuɗi ba. Ana yin haka ko ba a yi? Sannan in tsautsayi ya gitta, ana kashe wanda bai kamata a yi mai ba a kashe. Lala wannan abu ne ɓoye. Amma shin idan an samu ɗaya, biyu, uku, sai aka yi hukunci ga duk jami'an tsaron da ke Najeriya ko wannan ɓangaren, tsakaninku da Allah an wa jami'an tsaro adalci? A'a, wanda ya yi ɓannar shi yake da alaƙa da wa, saboda ta yi ƙa'idar aikin da tsarin sai da ya saba mata sannan yi wannan kare mai. Haka ne ko ba haka ba ne? To tun da ko ana samun wannan, kaga dole mu ci gaba da jan hankalin hukumomi, mu ce su yi abin da ya dace. Mu ba wani jami'in tsaro a ƙasar nan da muka ɗauke shi abokin gaba ko abokin rigima. A'a, mu abin da muka ɗauka, tun da karantarwa muke, da mu da su duk aiki ɗaya ne. Dan ɗaya daga cikin makasudin karantarwa shine ya za a yi ka ba da gudunmawa ƙasa ta zauna lafiya. Shi yasa muke karantar da aƙida mai kyau. Kishiyar aƙida mai kyau ya masa ƙasa za ta yi. Shi yasa za ku ga duk sanda wani abu ya taso, ahli sunna ne kaɗai ke cewa duk yadda shugabanni suke, a yi haƙuri da su, a yi musu addu'a. Dala ba shi ba ne aƙidar mu kai a musu bore. To mu tsakaninmu da ba wani jami'in tsaro da muke da wata rigima da shi, a'a, babu. Amma dai duk wanda ya yi ba daidai ba, muna iya cewa nan ba daidai ba ne. Inda aka yi daidai kuma mu ƙarfafa, mu yi addu'a, mu abin nan. To sai aka samu, duk da na san za a ji shi ta haka, ba mu zo da rediyo ba, amma guda biyu kawai zan kunna. Yanzu kwanaki an samu problem. Kun san raddin da aka yi ta yi tsakanin ɗan uwa Malam Murtala Asada da shi da Turji. Turji ya faɗa, shi ma ya faɗa. Amma ba na tsammanin a duk rududin da suka yi, duk da yana faɗa kalmomi masu zafi a kan shi, amma bai fito ya kutuntuma mai a shari'a ba, a shari'a irin ta in tasha. To amma sai ga shi 'yan sa kai a wasu jihohi, zagin da ban saba ji ana wa malaman addini irin wannan zagin ba, sai ka ji wani ya fito yana wa malamin addini irin wannan zagin. Bari mu kunna guda ɗaya ku ji.
Assalamu alaikum, ya kai Bello Yabo. Wai kai, muna jin sakonnin ka ka muke yi barkai.
Eh? A'a, zai fita.
Muna kashe mutane wai ba dalili. Ka taba ganin mun kashe mutane ba dalili? In an ma laifi sai. Assalamu alaikum, ya kai Bello Yabo. Wai kai, muna jin sakonnin ka, ƙyale ka muke yi barkai. Uban ka ya gama muna kashe mutane wai ba dalili. Ka taba ganin mun
Kun ji? Wai kai Bello Yabo, ƙyale ka muke, ubanka ne ya faɗa ma mutane muna kashe mutane ba dalili. Wannan fa ɗan sa kai ne. To ne ban sani ba na wace jiha ne, shine ban sani ba. To amma dai yanzu za mu binciko mu ji. Kun kusan cewa 'yan sa kan nan ƙarƙashin gwamnati ake ɗaukar su ko masu zaman kansu ne? Bari mu ji wannan, amma dai an ji naɗa za yi.
Kai Bello Yabo, ya mun hana ka yawo a Najeriya tunda kai matsiyaci ne, munafiki. Ya mun ci durin uwarka dan matsayi wata gutsun uwarka, uban ka ci kutuma bura uba shi. Me kake ji da shi kake wannan maganganun dan uwarka ubanka? Kai Bello Yabo.
Kun ji irin zagin fa.
Ya mun hana ka yawo a Najeriya tunda kai matsiyaci ne, munafiki. Ya mun ci durin uwarka.
Kun ga saboda Malam Bello Yabo matsiyaci ne, munafiki ne, sai sun ci durin uwar shi. Lala duk lalacewar yan bindigan nan, da Allah wa kuka sani ya taɓa fitowa ya ma wani malamin addinin Musulunci irin wannan zagin? Tsakaninku da Allah ku faɗi gaskiya. Eh? To yanzu mu kaddara idan ɗan bindiga ne ya fito ya zagi malamin addini, shine kuskure? Wanda ba ɗan bindiga ba shi ya halatta gare shi yau malamin addini irin wannan zagin? Kuma me laifin Malam Bello Yabo? Irin maganar da muka faɗa ita ya faɗa. Ya faɗi kurakure a ɓangaren aikin da wasu 'yan sa kai suke. Don su ma 'yan sa kan in ka masu kuɗin goro ba kai adalci ba. Saboda yanzu wannan zagin da wannan yi, dala daidai ne a hukunta duk 'yan sa kai da shi?
Wannan fa shine adalcin da muka ce a yi ma al'ummar Fulani. In an samu wani yayi ɓanna, to shi ɓannar ta shafa. Amma a ce saboda wani Bafulatani yayi ɓanna, duk inda aka ga Bafulatani wannan shine hukuncinsa, a kashe shi. Wannan fa shine abin da muke ja da shi. Duk wani abu da kaji wani zai jingina mana na ta'addanci da waye, bai wuce wannan ba fa. Amma bari ku ƙarasa.
Matsayi wata gutsun uwar ubanka ci kutuma bura uba shi. Me kake ji da shi kake wannan maganganun dan uwarka ubanka?
Kun ji?
Bello Yabo.
To wannan kaɗan daga cikin irin zagin da ake yi kenan. Alaikum assalam.
Ana magana ne akan
Eh.
To a gaskiya, a maganar sasanci, gaskiya gwamnatin jihar Katsina wadda ta wuce,
Gwamnatin
sirrin mutane, suna dawowa suna kashe yan uwa musulmi ba su ji ba su gani ba. Mu muna da sirrin wannan, saboda wannan tana faruwa ne a yankunan. Saboda ina so a wayar mutane da kai masu cewa ba a sasanci tare da su, a samu a sasanta tsakaninsu da gwamnati. Gwamnatin jihar Katsina wadda ta wuce ta yi sasanci da su su uku. Gaskiya.
Suna warwarewa?
Suna warwarewa.
To ina zuwa, ina zuwa. Kafin nan, ina so da Allah duk mutumin da ke gurin nan mu yi wa juna adalci. Wajen idan an yi alkawari a cika ko kada a cika. Da mu da muke zaune a gari da waɗanda ke daji, in dai 'yan siyasa ne za ka yi alkawari da su, ina ake sa ran cika alkawari ko saba alkawari? Shi ya kamata ya ba da amsa. A'a, saboda ai tambaya guda huɗu na shayi a baya kan matsalar nan. Yanzu kai da kace an yi sasanci, da Allah ka san condition ɗin da aka saka gurin sasancin?
Eh, to amma ni ina da bayani.
Ina ɗaya ka ji. To condition ɗin da aka saka gurin sasancin, duka condition ɗin da aka sa gwamnati ta cika nata condition ɗin?
Bata cika ba. Na farko, an ce makarantun primary school na nomadic za a yi musu, sannan za a yi musu asibitocin jeka ake ce masu dispensaries a cikin dazuzzuka.
Ɗaya kenan.
Sannan kuma yawa, sannan kuma ranches ɗinsu inda suke bi labi.
Labi.
Da wasu manoma suka lashe a dazukan, za a ba su dama su buɗa musu. Tsaya iya adadin gurin shi. Tunda aka yi wannan, ba a gina makaranta guda bakwai.
Kaji malam, kaji?
Ba a gina guda bakwai ba.
Kaji shi wannan ya ce ya san wasu sharuɗɗan. Yanzu da na yi tambaya na ce sharuɗɗan da aka sa gurin sulhun, condition ɗin, shin sharaɗin farko, saboda ku daina yaudarar kanku. Abin da ya sa na ce mu daina yaudarar kanmu, da ya yi haƙuri. In dai 'yan siyasan mu ne a Najeriya, babu inda babu mutanen kirki, haka ne? Haka ne? To amma tsakaninmu da Allah mu faɗa wa juna gaskiya. Ina zuwa, ina zuwa, ku bari, ai so ake a fahimci yadda lamarin yake. Tsakaninmu da Allah, mu da ke cikin gari, ba wanda ke daji ba, so nawa da so nawa 'yan siyasa ke alkawari da mu su cika, ballantana wanda ke daji in sun yi alkawari da shi su cika? Ita ce matsala ta farko. To yanzu kaga wannan ya ba da shaida cewa yanzu condition ɗin, ita ce tambaya guda huɗu zuwa biyar da na ta yi. Na ce idan an zo an yi condition ɗin nan gurin sulhu da su, shin duk condition ɗin da aka sa na sulhu, ita gwamnati tana cika wa'annan condition ɗin, su suke karyawa? Ɗaya kenan. Ko su suna cika sharaɗin da aka sa, gwamnati ke karyawa? Ko akwai inda gwamnati ta fara karyawa su ma suka karya? Sannan abu na huɗu, da ina da ina ne duk inda ake sulhun nan ake saka malaman addini ne za su yi jagorancin sulhu don ana so a kawo ƙarshen matsala? Sannan abu na biyar ita ce wannan mutanen da yanzu ana maganan wutar Gurara, tiriliyan nawa aka ce ta ci wutan Mambila, haka ne? Magana ake ta tiriliyoyin kuɗi ta ci. To yanzu ba maganan wutan ba, hanyar ma da za a share zuwa Mambilan ba a ma gina hanyar ba, kuma an kwashe kuɗin an cinye. Lala in irin waɗannan mutanen su za su yi jagoranci sanda duk za ka yi alkawari da wasu a daina wani abu, yaushe kake da tabbas in an yi alkawarin za a cika? Kuma mu faɗa wa kanmu gaskiya, ban ce ba Amma duk wanda zai yi adalci, insafi, ya san wannan ita ce mu'uzamin rigar da shi yasa ai yanzu suke cewa ba su yadda da 'yan siyasa da 'yan boko ba. In dai ba yaudararsu za a yi ba, ana so matsalar ta kawo ƙarshe, a saka malaman addini ciki, saboda sun yadda cewa malaman addini ba su lalace wadda za a haɗa kai da su a ci amanarsu ba. Ka fahimci matsala? Wannan ita ce. Saboda haka ala gafarta malam, Allah ya sa mu dace. In an fahimci matsalar, an fahimce ta. In ba a fahimta ba, shikenan. Kuma ina rantse muku da Allah, zan faɗa muku wata magana kuma ku riƙe da kyau ku ji. Kuma wannan maganan ku rubuta da daddalla ku aji. Yanzu yana da karatun Malam Albani, Allah ya ji kansa, da yake faɗa da wasu bincike da masana suka yi, asalin dukkan matsalar da yake internal matsala ce ta cikin gida. 'Yan ƙasa suka tada rigima da bore, ba daga wata ƙasa suka zo ba, 'yan ciki ne. To a matakin farko gwamnati ba ta buƙatar ta amfani da ƙarfi gurin warware me, saboda ai jama'an nata ne na waye. Kallon take me ya haifar da matsalar, sai ta magance me. Ko wayannan manyan ƙasashen su Amerika da Ingila da waye haka suke. Eh, tamam, mu sai muka ɗauka cewa wannan matsalar ba abin da zai kawo ƙarshen ta sai bindiga. Kuma Janar Christopher Musa ya tafi majalisa ya faɗa, shine chief of army, chief of defense, ya ce su abin da suke iya magancewa da gindin bindiga bai wuce kaso 30% ba. Ya faɗa ya ce 70% na matsalar tsaro a ƙasa yana da alaƙa da adalcin shugabanni ne. Haka ya faɗa. To kun zo muna ta ce muku ga hanya, wa ya qaumi mali ad'ukum ila najati, muna ce muku ga hanyar tsira, kuna ce a'a, kawai ba yadda za a yi. To kuma tunda ake maganan insisting ɗin yaƙi, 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 da Allah sai ku duba ku gani matsalolin mu na tsaro raguwa suke ko ƙaruwa suke? Ɗaya daga cikin abin da na sha faɗa, dukkan wani gwamna da zai zo ya ce shi a tafau kaza zai, kafin yi, Malam Nasiru ya riga shi a jihar Kaduna, kuma ya fi shi capacity, ya fi shi jajircewa, ya fi shi dagewa, ya fi shi taron ara da in ya ce zai abu sai ya yi mai. Tsakaninku da Allah, amma da ya ɗauki wannan matakin, ku da kuke jihar nan, don Allah jihar nan sauƙi ta samu ku ƙara shiga matsala ta yi? Bahaushe ba cewa ba da na gaba ake auna zurfin ruwa ba. Idan wani ya abu ya samu matsala, kai ya kamata ka zo ka bi irin hanyar da ya bi. Da wannan gwamnatin ta zo da bata bi irin waccan hanyar ba, ai ko akwai matsalar tsaro a jihar, dan Allah ta yi kamari irin yadda ta yi kamari a baya? Me yasa? Saboda method ɗin da shi wannan ya bi ya sha bamban da na da. Don ku gane wannan maganganun cewa ba za a yi kaza ba sai an yi kaza, a je a yi bombing ɗin guri kaza, ba shi bane solution, ba shi bane maslaha. Saboda haka kuma daga ƙarshe a ci gaba da yin addu'a. Addu'o'in mutane, in an tashi an yi addu'o'in da gaske, suna da tasiri wajen kawo ɓannan, wajen kawo ƙarshen matsalar nan. Amma wannan zagin, a ce wani a ɗauki uniform a bashi a ce yana shararawa malamin addini irin wannan zagin, in yau kawai ya yi shi ne a matsayin ɗan iskan gari, saboda sanda duk yanzu da Allah in aka ga wani ɗan agaji da uniform ɗin Izala yana sharara mu wani zagi, me za a ɗauka? A'a, wani ɗan iskan gari. Abin da za a ɗauka wakili ne nawa? Na Izala. Amma idan kawai zuwa yayi ya kafa kyamara ba kowane irin adireshi, in ya zagi wani za a ɗauka rigima ce tan da shi ta haɗa, ba wasu yake wakilta ba. Abin da za a ɗauka kenan ko ba abin da za a ɗauka ba kenan? Wanda aka Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Wanda suka sa su wannan aikin su duk tsoron Allah. Wallahi duk za a mutu, za a koma gaban Allah. Na rantse da Allah ban ga wani mahaluki ba da ya isa ya halatta maka ka kashe wani wanda Allah ya haramta ka kashe, dan yana da dama a duniya, a je lahira Allah ba zai tadda abin ba. Ina Malam Nura yake? Malam Nura ne yan mama, yana zuwa karatun nan da yan uwan shi. Duk kun san program ɗin da muka yi sati wata 2 da ya wuce. Mazaunin garin nan ne, yana zuwa karatun nan har da yan uwan shi. Yana zaune da safe kawai babansa ya ce masa ga 'yan sa kai sun zo gurin shi suna waya da shi. Wani a cikinsu ya ce ba shi wayan mai magana da shi, ya karɓi wayar. Suka yi magana da shi cewa sun zo za su bincike ne akan wani abu. Da gama maganar, da Bai wuce awa 1 ba kawai sai aka bugo mai waya, datti da tsoho mai shekara 84 a duniya. Ashe daga lokacin da ya ajiye wayan suna magana da baban, wa'annan 'yan sa kan da suka zo kawai sai suka sa igiya suka ɗaura babanta baya, suka sa bindiga suka fasa mai ciki. Sannan yana da 'yan uwa guda uku, suka kashe 'yan uwan guda uku suka haɗa da baban. Sannan suka kwashe duk mashinan da ke gidan suka tafi da su. Faɗa min, dan wani ya sa wannan aikin a yi a lokacin da Allah ya ce wala taqtulun nafsal lati harrama Allah, wani haƙƙi ne waɗannan mutanen suka cancanci a yi musu wannan kisan? In ba abin da Allah zai a nan duniya, kana ganin Allah ba zai wani abu a lahira ba? Ya tashi daga nan garin ya tafi har Katsina, ya fara bibiyar haƙƙin babansa da aka yi ma wannan kisan. Wai ana zargin baban wai informer ne. Suna cikin wannan raɗaɗin fa, sai kuma ga su wa'yancan 'yan bindigan da ke daji sun zo sun ɗauki amaryar babansu sun tafi da ita, sun ce sai an kawo musu kuɗi. A lokacin da yake bibiyan haƙƙin baban, abin da 'yan sa kan nan ke faɗa mai cewa wallahi ya yi sa'a dan bai garin nan ne, da yana garin nan ya ma isa dan an kashe baban shi zo ya magana? Bai ma isa ba. Ya bi case ɗin nan har gaban kwamishinan 'yan sanda. Duk wanda suka kalli program sun ga ga takaddun ya zo da su, ga takaddun mashinan da aka kwashe. Gwamnan jiha ya san da case ɗin nan, daraktan SS ya san da case ɗin nan, amma ba a yi komai ba. Shi ɗan sa kan nan da ya je ya same shi, ran da suka yi waya ta ƙarshe ya gane shi, sai ya ce mai kuma wai har yanzu akwai ragowar 'yan uwansa guda huɗu da ake zargi. Saboda haka ko dai ya kawo su su rantse da Ƙur'ani, ko kuma in yana so maganar ta mutu ya bashi miliyan 10. A ƙasar nan fa ake wannan fa. Wannan ma kana hadithan yuftara. Kuma wannan bawan Allah ɗaya ne daga cikin 'yan uwa da suke attending ɗin karatu a nan. Shi ya baro can ƙauyen ya yi karatun boko, yana aiki a NNPC a nan, ya zo yana ɗan yin wasu harkokin shi a nan, aka yi ma mahaifinsa haka. Faɗa min, cikin ku nan kaf da waye da waye za a yi ma babansa irin wannan kisan ya haƙuri? To shine abin da muka yi ta faɗa, muka ce akwai waɗanda provoking ɗinsu aka yi. Ran da na yi program ɗin na buɗe layi, akwai waɗanda malamai ne sun bugo sun faɗa, sun ce wallahi in su ne ba za su haƙura ba. Kuma abin da ya faru kenan, wasu da aka yi musu irin wannan suka ce ba za su haƙura ba sai sun rama. To irin waɗannan da suka taru suka yawa shine muka ce yaya za a yi a zo a zauna da su a yi sulhu, fitinan nan ta mutu. Amma wayanda dama can yan iska barayi ne a cikin su, sata suke yi, su ma Fulanin na cutuwa da su. To wannan ya zaka ce a zo a yi sulhu da su? Ba su muke magana ba. To sai mutane sai suka haɗa abin, sai ya zama nawa? Sai ya zama biyu. Allah ya sa mu dace. Wancan bawan Allah shi ya janyo maka wannan dogon bayani. Allah ka nuna mana ƙarshen fitinan nan. Allah ka sa mu ga ƙarshen ta don tsarkin sunayen sa. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.